بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa ci gaba da shirin littafin Sharhu Mukaffirati Dhunub. Mun yi karatu a ƙarƙashin abin da malama take jero mana, wato atharu dhunub, alamomi na zunubai. Mun yi abu na farko shine haramtuwar ilimi, abu na biyu kuma ta ce haramtuwar arziki, wato mutum zai rasa samun ilimi mai amfani ko kuma ya rasa samun arziki da zai amfane shi. A ciki kuma ta mana bayani na shi haramtuwar arziki, cewa arzikin nan zai iya yiwuwa na zahiri ko kuma ya zama na ma'ana, wato na zahiri da muka sani kamar dukiya, ko kuma na ma'ana kamar ayyuka na ibada da mutum zai yi. To Allah ya datar da mu. Yanzu za mu ci gaba da abu na uku wanda malama ta kawo mana, shine take cewa annaha tad'afu fil qalbi ta'zimur rabbi jalla jalalu. Ta ce lallai su zunubai suna sa bawa ya zamana baya ganin girman Ubangiji mai girma da ɗaukaka, wato suna raunanar da ganin girman Allah mai girma da ɗaukaka a cikin zuciyar bawa. Sai ta ce mana wa tad'afu wa qarahu fi qalbil abdi wala budda sha'a am aba. Su zunubai suna raunanar da ganin girman Allah a cikin zuciyar bawa ko ya so ko ya ƙi. Wato duk bawan da ya kasance yana ta tafka barna wajen saɓa wa Allah, to ya zamana baya ganin girman Allah ne, shi yasa yake wannan aikatawar ba tare da wata shakka ba. Ta ce walau tamakkana wa ƙarar lahi wa azamatahu fi qalbihi lama tajarra'a ala ma'asihi. Ta ce ai da ya tabbatar da girman Allah da kuma matsayinsa, to da ya tabbatar da wannan abu wato a zuciyarsa, to da ba zai samu wannan ƙarfin gwiwa da ƙwarin gwiwa da kuma kuzari wajen aikata barna ba. Wato tana son ta nuna mana ai lokacin da shi bawa yake aikata barna, da a ce yana tuna girman Allah yana kawo shi a zuciyarsa, to da zai yi wahala ya samu ƙwarin gwiwar aikata shi wannan sabo da yake yi. Idan muka yi tunani, a lokacin da bawa zai aikata sabo, zai iya yiwuwa shi ne tare da sauran mutane da suke 'yan uwansa ko kuma shi kaɗai ne. To ai idan mutum ya yi tunani, babu wani guri da bawa zai shiga face Allah yana kallon shi. To da yana wannan tunanin, yana tuna girman shi Allah da ya halicce shi, wanda girmansa ya wuce a misalta, to da bawa zai yi mai ƙoƙari wajen nisantar aikata sabo. Malama ta ce mana ƙwalar Fudail bin Iyad, Fudail bin Iyad ya ce bi qadri ma yasguru dhanbu indaka ya'zum indallah. Ta ce gwargwadon yanda zunubi yake zama ƙarami a gurinka, To kuma haka yake zama babba a gurin Allah. Wato me take nufi da wannan? Tana son ta nuna mana cewa zai iya yiwa shi bawa ya ɗauki abu a matsayin ai wannan abu ne ƙarami, to amma ta kuma ya zama na babba ne a wajen Allah. Kenan ya kamata duk wani abu da za a ce maka wannan fa laifi ne, zunubi ne, mutum ya ɗauke shi da mahimmanci, ya ɗauke shi a matsayin me babba ne wannan abun, ba wai ya raina ba. Kada ya ce dan wannan ai ba wani abu ba ne ba. Sai ta ci gaba da ce mana wa bi qadri ma ya azumu dhanbu indak yasghuru indallah. Ta ce kuma gwargwadon yadda kai ta abun yake babba a gurinka, to zai iya yiwa kuma a gurin Allah ya kasance ƙarami ne. Kenan dai ya kamata dai mutum ya lura wajen kada ya raina zunubi. Idan aka ce wannan abin zunubi ne, to ya yi iya ƙoƙarinsa wajen me kauce mishi. Shi yasa idan muka tuna hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ce mana ma na haitukum anhu fajtanibuhu. Kun ga ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce abin da na hane ku ku nisance shi, cewa ya mu nisance shi, wato kan ma mu je kusa da shi. Ai ashe sai ka je kusa da abin da yake na zunubi ne za ma ka samu damar mai ƙarshen ta aikata shi. To tunda aka ce ka nisance shi, to sai mutum ya yi iya ƙoƙarinsa wajen gujewa wannan abin. Shi yasa yanzu idan muka zauna muka duba rayuwarmu ta yanzu tana da matuƙar mai matsala, saboda muna yin sakaci da dama wajen mai kusantar ayyukan zunubi. Mukan rena abin sai mu ga ba komai ba ne, amma muna cikin wani hali wanda idan ba mu yi taka tsantsan ba za mu shiga cikin matsala. Idan muka zauna muka yi tunani, wayan nan tamu da muke ta amfani da ita a hannunmu aba ce wadda ƙarshenta in mutum bai yi da gaske ba sai ta kai shi ga ɓarnar da za ta zama ya aikata babban zunubi, wanda shine aikin zina. Saboda za ka yi ta ganin ana nuno hotunan mata wanda bai dace ba, mutum kuma sai ya zauna in bai a hankali ba yana mai kallon wannan abun ba tare da ma tunanin ai wannan wani abu ba ne ba. To kun ga kenan kamar yadda malama take ce mana, wani abun kai kana raina shi bayan kuma babba ne a gurin Allah. Saboda haka ya kamata mu yi ƙoƙari mu nisanci aikata zunubi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani ɓangare sai ya ce ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, abin da na umarce ku da shi ku kawo shi gwargwadon iko. To kun ga idan muka duba shi abin da aka ce mu yi, wato ayyukan da aka umarce mu mu aikata, cewa aka yi mu kawo su iya iyawarmu daidai gwargwadon yadda za mu iya. Kenan ashe abin da yake wanda aka ɗora mana na wajibi za mu yi su ne iya ƙarfinmu. Amma shi abin da aka ce wannan haramun ne, to so ake mu nisanci wannan abu, kan mu je kusa da shi. Kamar mutum ne yanzu ya je gurin masu aikata masha a wajen harkar shan giya, ya ce ya je ne ya yi kallo. To idan ya je yana yawan yi, yana yawan yi, bai san ran da wata ran za a ruɗe shi ta ya fara shiga shi ma cikin wannan harkar ba. Kun ga ashe duk gurin aikata zunubi bai kamata a ga mutumin kirki a gurin ba. Sannan ina son na yi amfani da wannan dama na jawo hankalinmu mu mata. Sau da yawa aiki da Allah ya ɗora mana wanda yake wajibi ne babba, wato suturce jikinmu, muna yawan yin sakaci da shi, muna ɗaukan shi da wasa. Sau da yawa sai mu ga cewa ita sutura ta musulunci lokacinta shine lokaci na za a yi sallah, wato in za mu yi sallah sai mu suturce jikinmu. Amma idan ba sallah ba ce, muna da damar da za mu yi kwalliyarmu mu fita ba tare da me suturce jikinmu yadda Allah ya umarce mu ba. To wannan babban kuskure ne, yana da kyau mu gyara. Haka kuma uwa uba idan aka ce an zo biki, shi ma haka dai muke mantawa, sai mu ce ai yau ɗaya dai. To baka sani ba wannan zunubin Allah zai gafarta ko ba zai gafarta ba. Sannan baka sani ba kana da ragowar kwanaki ma da zaka aikata wasu ayyuka ko ka nemi gafarar Allah, duka baka sani ba. Sai mu yi ta sakaci mu ringa cewa ai yau ɗaya dai bari ai shagali. To irin wannan bai kamata ba. Yana da kyau mu ringa tunanin girman Allah ɗin nan, mu daina ayyuka da muke yi na ɓarna. Su Ita wannan barna da nake yawan nuna mana cewa a wajen harkar bukunkunanmu, yanzu mun kai halin da ma sai ka ga an zo an haɗu da mata da maza ana rawa, rawar da babu tsari, dama an saka sutura wadda babu tsari. To da mu da waɗanda ba musulmai ba duk mun zama ɗaya, wanda kuma bai kamata ba. Mu musulmai muna da tsarinmu da Allah ya shimfiɗa mana. Malama sai ta ci gaba da cewa wa man azzama wa qara Allahi fi qalbihi an ya'siyahu wa qarahu Allahu fi qulubil khalqi an yudhilluhu. Duk mutumin da yake ganin girman Allah a zuciyarsa, to Allah zai saka girmansa shi kuma a cikin halittunsa, wato halittu za su riga ganin girman wannan mutumi, sai ya zama yana da daraja a dalilin yana nisantar barna, wato yana nisantar aikata sabo. To abin da na faɗa daidai, ina roƙon Allah ya datar da mu, ya haɗa mu a ladan. Wanda ne kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya gafarta mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
بسم.